بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه، ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح، إن الله لا يضيع أجر المحسنين. بسم الله.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون.
Wanne yake ka duba?
يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كلام الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخواني وأخواتي في الله، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma a wannan rana ta 15 ga watan Ramadan. Allahu akbar, Allahu akbar. Ramadan mun gama hawa, saura me? Saura gangara. Ko ka tashi tsaye ko kasuwa ta ci wawa ta watsi. Wanda ya daidai da 4 ga watan 3, shekara ta 2026. Bayan Allah suna ci gaba da kawo gudunmuwa ta marayu. Ibrahim Gaidam, Ibrahim Gaidam,
Tsohon gwamna ne.
Mai girma tsohon gwamnan jihar Yobe.
Minista na Police Affairs.
A yanzu kuma minista na harkokin 'yan sanda. His Excellency and now a honorable. Honorable plus His Excellency is equal to Honorable His Excellency. Ya aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira miliyan 2. Allah ka saka masa da alkhairi, Allah ka ƙara wa dukiyarsa albarka. Yadda ya tausaya wa marayu, Allah ka tausaya wa 'ya'yansa da zuri'arsa. Na san shi mutum ne mai son addini. Zai yi ta lokacin da yana gwamna zai aure da 'yarsa.
Ko kun sai da ake aure a Kanuri, aka ce akwai kuɗi, akwai fawa, akwai mulki, wallahi za ka ga shagali iri-iri. Amma mai girma gwamna ya ce walima za a yi, ya tara duk kwamishinoninsa da manyan baƙi na cikin gida da waje. Aka gayyaci, aka ce a je a yi wa'azi. Muka je bidiyoyin aure da bidiyoyin rayuwa, muka musu fadamdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fasawaha. Akwai Abubakar Jinjiri. Abubakar Jinjiri.
Jinjiri.
Jinjiri na ya girma ba, domin Abubakar Jinjiri ya aiko wa marayu da gudunmuwa ta kuɗi naira miliyan 1. Ya labarin Jinjiri? A Jinjiri ya zo babbai. Abubakar Jinjiri, Allah ya maka albarka, Allah ya wa dukiyarka albarka, Allah ya wa iyayenka albarka, Allah ya wa zuri'arka albarka, Allah ya sa ka gaba da duniya lafiya. Akwai Soyaba Dardi su Abubakar, ta aiko wa marayu gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka mata da alkhairi, Allah ka yi dukiyar ta albarka. In tana da yaya, Allah ka musu albarka. In ba ta da su, Allah ka ba ta masu albarka. In tana da miji, Allah ka yi mijin albarka. In ba ta da shi, Allah ka ba ta miji mai albarka, mutumin kirki, wanda za su zama irin na Ahlus sunna.
Amin.
Allah kar ka bari muguwar kishiya ta shiga cikin gidanta. Ya matsa ya ce ko ta kamo hanya ta koma. Akwai Abdulkarim Abba. A kamin mu je nan, akwai Bako Garba. Bako Garba ya aiko mana gudunmuwar kuɗi naira 100,000. Allah ka saka wa Bako Garba da alkhairi, kyau dukiyarsa albarka, kyau rayuwarsa albarka. Daga nan sai Bintube, Bintube Al'amin. Bintube, ina zamanin kamar sunan namiji ne ko sunan mace? Sunan namiji ne ko? To Allah ka masa albarka, Allah ka dukiyarsa albarka. Da yake a wasu yarurruka in ba ka san sunayen a yaran ba, to kana iya kuskure, kana iya me? Eh, kana iya kuskure. Yanzu kuwa Hausa akwai sunayen da suka zama sunayen maza ko suka zama sunayen me? Suka zama sunayen mata. To idan aka ce Bintu bi Alamin, an ce suna ne na Shuwa da Bare Bari, kuma sunan namiji ne. To Allah ka masa albarka, ka dukiyarsa albarka. Akwai Abdulkarim Abba, ya yi ko bala gudunmawar kuɗi naira 50,000. Ya Allah ka yi Abdulkarim Abba albarka, Allah ka yi dukiyarsa albarka, ka yi zuriyarsa albarka. Da mu da sauran waɗannan gaba ɗaya, Allah ka sa mu makwabtaka da Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam jannatin Firdaus ran tashin alkiyama. Wannan shine ƙarshen burin mu, ƙarshen burin mu kenan. A ce ga gidan, ga gidan wa? Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuna makwabtaka. Idan mai gida ya fito, kai za ka fara ganin shi, kai jinjina. Wani zai ce to ya dukkan mu za mu makwabtaka da shi, gidan nasa babba ne, wani irin katafaren gida ne. Mu na mu ya kai kowa sami da za a ɗan jona shi, a ɗan makala ne nan, ana rama a ɗan jona shi ta nan, liman a jono shi nan, gwanin Qur'ani, shugaban marayu, sojan falam zuwa jona. Eh, ga su diji, ga su fiye, ga ɗan almajiri mabaraci. A ya gaji ya su da sauran gaban Allah yau. Ka samu mutum mai aiki don Allah kamar na agaji yana da wahala. Shi yasa da ko ɗana a yi zana abin da zai fara yi shine agaji. Da gani ma Abbas ya sa yaransa agaji, ya kasa ya sani, ya san me yake yi. A nan ake koya wa mutum ikilasi da aiki don Allah. Kuma ku lura ku gani irin dogon burin tsiyan nan da son kuɗin tsiyan nan, yan agaji da sauƙi a cikin sector nasu da sauƙi. Sai ka ci buta ka da ruwa na rana, wani ya ƙwace shi, kuma dole ka akwai wajen aiki kake. Wani ya zo karɓi mu da girgiza ya ba ruwa ya jefa maka, ya ce ba sa amfani yan agajin nan ba. Idan kana jin ba dan Allah kai ba, sai ka je ka bashi wani bulo saboda dai ba. Amma da agaji sai lallashe shi, ce bari je ya nemo maka. Ya ji bawan Allah. Wasu bayan Allah su tara sun aiko mana gudun makuri naira 20,000 20,000, jumla naira 180,000. Ya Allah, wa'annan bayan naka guda tara ka kwashe su gaba ɗaya ka dora su a jannar Firdaus. Wasu bayan Allah Akwai Maimuna Ahmad Bakori, ta aiko marayu gudunmawar kuɗi ₦15,000. Allah ka mata albarka, ka duke ta albarka. A ba Bakori ba, Bokani. Maimuna Ahmad Bokani, Allah ka mata albarka. Masu ₦100 zuwa sama sun aiko da gudunmuwar ₦132,000 da ₦500. Allah ka saka musu alkhairi, ka raba su da talauci, ka haɗa su da arzikin, ka zuba su aljanna firdausi. Mutanen masallaci sun aiko gudunmuwar marayu ₦24,450. Allah duk ka san su, Allah dukkan suka zuba su aljanna firdausi. Gudunmuwa da aka tara wa marayu a yau ₦3,651,950. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Ku ci gaba da taimakon marayu, Allah ba zai daina taimako ku ba.
Insha Allah.
Account number na marayu 0004553753. Zan maimaita: 00004553753. Banki Jaiz, account name shine JIBWIS Orphans and Less Privilege Foundation, Abuja. Kamin mu fara karatu, muna miƙa jaje da shugaban kwamitin marayu kuma shugaban wannan masallaci da muke tafsiri a cikin shi, mai girma Matawallen Dini, Matawallen Sunna ko Matawallen Izala, yan agaji suka ce Abdulmalik Dini. Wannan matashi, Allah ka ƙara masa albarka, ka ƙara wa rayuwarsa albarka. Wallahi tun da na san shi ban san shi komai ba sai aikin addini. Ba ma'aikacin gwamnati ba ne kawai, ɗan kasuwa ne. Ɗan me? Ɗan kasuwa ne. Can an buɗe injin biredi, can an buɗe supermarket, can haka yake bugawa. Kuma wallahi duk abin da ya samu musulunci yake ci. Na san lokacin da bawan Allah nan shi kadai da ɗan ɗaya da ɗan ɗaya ya saya mana mota sama da guda 40 ta dawa. Ba guda 40 ba, sama da mota guda 40. Kuma duk motocin nan kowace shugaba zai kawo, ba za ka gan shi ba. Ya ce, "Shugaba, ga wannan mota, a duba cikin masu ƙoƙarin addini da suke wahala ba su damu hawa ba su." Cikin wa? Ya ce a fara cikin malamai.
Ni ma na taɓa samu.
A ce a kai wa malam wani, ce ana ramomi, a ce a kai wa ana ramawa ne, masu wazi a kai wa masu wazi wani.
Ƙwarai kuwa.
Dan agaji a kai wa yan agaji wani, sama da mota 40. Kuma a lokacin da muke cikin talauci muke da buƙatar motocin. Duk malamin da za ka yi tunawa da shi a Izala gefen wannan, babu wanda mai girma Digi bai siya wa mota ba. Duk fitattun alaramomin da a wancan fitattun alaramomi na namu, babu wanda bai siya wa mota ba. Manyan manyan agajin mu da na shirya masu ƙoƙari da himma, Allah kaɗai san gudanar siya motoci. Daraktan agaji ya saya masa katafariyar mota, za a je aikin addini, motar ta yi accident. Ran da zai zo yi masa jajen accident din, da mota aka zo da ita dan aka kawo aka aje mishi. Akwai makarantun da wannan bayan Allah da shi da Dr. Tajuddin. Dr. Tajuddin muna da guda biyu, akwai Tajuddin Life Camp, akwai Tajuddin Prince and Princess. To yana magana kan Tajuddin Life Camp. Asalin sa ɗan jiha ta ne, ɗan jihar Gombe ne, mutumin daɗin kowa ne. Za a ga shi kullum da lafiya da rawani. Ina ka fito? Sunna. Ina za a je? Sunna. Wallahi ba zai burge ka ba sai an je shugaban kasa wa'azi. Daga nan za a gane akwai cikin mazaje ma akwai mazaje. Kar ku ɗauka dole zai irka matarsa ciki ta haihu shi ma namiji. Wallahi akwai wanda zai ba mace ciki haka ya tagwaye iyalinsa a gida, amma ana lissafa maza, shi a cikin matan ma a layi masu karkataccen nan kwali za ka sa shi, saboda Islamically is useless and hopeless. Shi irin wannan makaranta a jihar Kwara, a garin Ofa. Sun yi wannan makaranta a nan Abuja a Life Camp. Suka sake wani sabon samfurinta a Gwarinpa a nan Abuja na yara ƙanana 'yan nursery. Sannan sun yi wannan makaranta a jihar Kano. Ku ga duk rashin tsaron da ake fama da shi a jihar Sokoto da Zamfara, har ka je Kebbi, inda dole sai ka ratsa wannan jihohi. In ta wancan gefen za ka je da Katsina kafin ka shiga ina. Amma wallahi saboda Qur'ani da ake dora wa 'ya'yan jama'a a wannan makaranta, haka bayan Allah suke ta nan a ranar su tura 'ya'yayensu kullum su ratsa, in an ba da hutu su ratso su dawo.
Saboda suna ganin karatun Qur'ani da ake a makarantar ya kai a sadaukar da yaron saboda shi. Har manyan malamai ma da Alƙur'ani mai girma can sai kai yayansu. Kuma da shi Matawallen Digi da shi Tajuddin su suka asasa wayannan makarantu. Cikin wannan satin sai Allah ya kawo annoba ta gobara. New site, sun gina new site katafaren bene, sai ka je ka ga ginin a ce maka Qur'ani aka gina, wannan abu kallo ne. Allah cikin kaddara sai kawo gobara ta ƙona makarantar nan, kana yi kusan cewa kurmus. ‘Ya'yanmu da ke karatu a makarantar, Allah ya tsara rayuwarsu gaba ɗaya, babu yaron da Allah bai ciro shi lafiya ba. Sai dai a ce kayayyaki sun ƙone. Mata gidan tana ce mana ai duka yara akwatin su ya ƙone, ko riga ɗaya ba su tsira da shi ba. Na ce to amma su sun tserato da kansu ko tserato da kansu ba? Da ce suna da lafiya ba wacce bai da shi ta godiya kamata ke wa Allah. Shi yasa kawai kwana biyu ba ku gan shi a wajen tafsiri ba. Ya tafi domin sauke nauyin da Allah ya ɗora masa, ya gaya lafiyar waɗannan yara da waɗannan maluma da suka sa suke wannan aiki a makaranta. Sai jiya ya samu shigowa cikin dare. Matawallen Digi da kada Tajuddin, a madadin wannan majalisi muna miƙa jajenmu zuwa gare ku. Allah ya maida muku da alkhairi, Allah ya maida muku ninkin ba ninkin abin da aka rasa. Wannan alheri da ake yi a wurin da na karantar da 'ya'yan jama'a littafin Allah, ake karantar da su Alƙur'ani mai girma, yara suke haddace Alƙur'ani. Wallahi ni na san abin sai ka ce dura wa yaran karatun ake. Tunda ina da 'ya yar shekara 12 ta haddace Ƙur'ani mai girma izu 60 a makarantar. Ni ka daure ba ciyo ba ne. ‘Ya'yana uku sun haddace Alƙur'ani a makarantar, guda biyu sun haddace Alƙur'ani a branch nasu da Ofa da ke Kwara, ɗaya mace ta haddace Alƙur'ani a branch ɗinsu da Birnin Kebbi, ƙira'atan mutqanatan muzawwada. Allah kar ka bari wannan alheri ya tafi haka. Daidai wannan gaba sai na yi godiya ga mai girma gwamnan jihar Kebbi, Dr. Nasir Ƙauran Gwandu. Ka ku ce Allahu Akbar. Wani mawaƙi ce ba inda Allah bai aje kaya ne ba. To in Allah da cikin ajiyar da Allah ya aje a jihar Kebbi akwai mai girma gwamnan jihar Kebbi. Ni dai ga mutum mai son addini kuma mai son talakawar shi, jama'a shi, al'ummar shi, a matsayinsa na shugaba a gwamnoni da Allah ya azurta mana su a Najeriya, in Allah ya da Ƙauran Gwandu yana sahun gaba. Ban ce maka duka ya fi su ba, amma a sahun gaba, sahun gaba na ƙarshe, daga nan sahu ya ƙare shi ne gaba, to yana cikin su in Allah ya yarda. Mai girma gwamna, da wannan gobara ta tashi, gwamna daga dare, mai girma gwamna sai da ya zo wajen wannan gobara, sai da ya awa 2 a wurin, saboda a ceci ‘ya'yan wa ‘ya'yan talakawa. Ka faɗa min gwamnati da saboda a yi gobara a makarantar islamiyya zai baro gidan gwamnati ya taho makarantar islamiyya, yara mahaddata masu hadda Alƙur'ani, a ce ga gwamna ya tsaya a wurin awa 2, ana ɗauko yara ana sa su a mota tare da mai girma gwamna. Shi ya buga waya gidan Government House, ce motocin Government House, bus bus, duk a kwaso su a kawo, a rinka jin yaran nan saboda a tsarkaka da rayuwarsu. Ga faɗa min gwamna ne zai iya wannan? Yau wani gwamna ma ya za a yi ma a same shi yana gari ma ba jihar je a san ba ana wata gobara. Yana can yana cuwacuwarsa. Amma mai girma Ƙauran Gwandu haka ya tsaya da shi aka yi wannan aiki. Allah ka saka masa da alkhairi.
Amin.
Yadda ya ceci ƴaƴan jama'a, Allah ka ceci zuri'arsa daga na hada tashi alƙiyama.
Amin ya rabbal.
Yadda ya share wa musulunci hawaye, Allah ka share masa hawayensa. Yadda ya taimaki mahaddatan Alƙur'ani mai girma, Allah ka taimake shi. Masu son su ga bayan shi, Allah kar ka bari su ga bayan shi. Ya Allah, duk wanda ke son ya ga bayan wannan bawan Allah, to ka sa ya ga bayan shi a ba a masallaci. Idan ka ga bayan mutum a masallaci, kai shi wa ke gaba? To kai ma kai ne gaba. Shi mai ganin bayan yana ina? Matsiyaci yana ba.
Ko muna kira ga mai girma gwamna, aiki bai kare ba. Wannan makaranta, waɗannan bayan Allah da duk abin da suka samu, musulunci da suka hidima da shi, ba su da komai a hannunsu sai aƙida da abin da suka gina na addini. Kuma ga jarabawa Allah. Ni wallahi ina da imani da yaƙini, yawan karatun Qur'anin da ake yi a jihar Kebbi yana daga abin da Allah ya ƙara taimakawa ya tsare jihar Kebbi daga kowane irin bala'i. Ku faɗa min jihar da aka kwashi 'yan mata 'yan sakandare, 'yan makaranta, aka shiga daji da su, cikin gajeren lokaci aka dawo da su gaba ɗayansu. 'Yan matan nan gaba ɗayansu, masu kama ma sai da suka kilin suka ce, akwai wacce muka taɓa gashin kanta a cikin ku? Suka ce a'a. Akwai wacce muka bari da yunwa? Suka ce a'a. Akwai wacce aka ci zarafin ko mutuncin ta? A'a. 'Yan mata 'yan sakandare waɗannan ba su kwashe shiga daji da su, amma Allah ya tsare 'yan matan nan, babu wacce aka yi wa ciki, ba wacce aka tozarta, ba wacce aka wulaƙanta mutuncinta, har Allah ya ba wa mai girma gwamna iko ya tattaro su ya dawo da su gida. Ku faɗa mai wanda aka taɓa yin haka a Najeriya ba jihar Kano. Wannan aikin hajjin da Saudiya ta sa ƙa'ida ta ba da takaitaccen lokaci, lokacin har ya rage da wucewa, duk wanda bai biya kuɗin aikin hajji ba za a rufe. Alhazan ba su saba da sabon tsarin ba. Mai girma gwamnan jihar Kebbi sai ya kira shugaban hukumar alhazan, Honorable Faruk, ya ce ga bashi za mu ba ku, mutanen mu a hankali hankali suke hada kuɗi, ba na ne suke barawa ba. Ga kuɗi naira biliyan 10 mun ba ku bashi, adadin kujerun da kuke buƙata ku je ku biya gaba ɗaya, ku sayo kujerun ku aje hannun ku, ko kuma alhazai talakawa bayan Allah su rinka biya a hankali a hankali a wajen ku har su biya. Ku faɗa min gwamnati da wannan a Najeriya. Idan ka ji muna wasa mutum akan mimbari, ba fadanci muke yi ba, ba fadanci muke yi. Idan wanda ya wannan alkhairi muke shiru muka ƙi mu faɗa, da wata hujja kuma wanda ya sharri za mu zage shi? Da wata hujja? So muna kira ga mai girma gwamna, wannan hannun naka mai albarka ka shigo da shi cikin aikin wannan makaranta. Mai girma gwamna kuma ya sa an sealing area gaba ɗaya saboda kar wani ya shiga cikin cutu. Wani na iya shiga ya taka kusa, watakila ta sha wuta ta samu poison, yara ƙanana na iya shiga su cutu, ya sa aka yi sealing wurin, aka kuma sa jami'an tsaro su tsara wurin har zuwa lokacin da za a ga matakin da za a ɗauka. Muna da mai girma gwamna, ka sa hannunka mai albarka cikin aikin wannan makaranta, ka ba da gudunmuwa, ka taimaka daga wannan makaranta ta dawo akan lokaci yadda za a ci gaba da karanta Alkur'ani mai girma. Mala'iku daga sama da suke hango wurin yana haske, kamar yadda ya zo a hadisi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce wa innal baita idza kasura fihi tilawatul Qur'an kasura khairuhu wa tasa'a li ahlihi wa adaa li ahli samai kama tudiu nujumus sama'i li ahli dunya. Duk wurin da ake karanta Alqur'ani mai girma, manzon Allah ya ce alheri zai yawa a ciki. Mai girma gwamna, Qur'anin da ake karanta a Kebbi na daga abin da yasa Allah ya kawo alheri a cikin jihar. Wata sa da ahli kuma zai yalwata wa jama'arsa. Wannan yalwatawa da Allah ya buɗe maka zuciya kake taimako al'umma jihar Kebbi, akwai Qur'anin da ake karantawa a jihar Kebbi a ciki. Sannan zai rinka haske, mala'iku daga sama za su hango gidaje da wuraren da ake karanta Qur'ani suna kyalkyali a nan duniya, suna haske kamar yadda muke hange mu kuma taurari a cikin sararin samaniya. Ya mai girma gwamna, kar a bar mala'iku su rinka ganin duhu a wannan wuri inda suka saba ganin haske saboda karatun Alƙur'ani mai girma a jihar. A gaggauta mala'iku su gaba da ganin haske, su ci gaba da yi wa jihar Kebbi addu'a. Allah ta'ala ya samu dace. Ana raba da mu kwana, ina za mu tashi?
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين.
Me ya tsiratar da Ka'ab ibn Malik? Gaskiya. Me ya tsiratar da Hilal ibn Umayya? Me ya tsiratar da Murara ibn Rabi? Gaskiya. Da Hilal da Murara da Ka'ab duk gaskiya ta tsallakar da su. Sai Allah ya ce ya allazina amanu, ya kuna suka imani, ittaqullaha, ka kiyaye dokokin Allah. Duk sanda Allah zai ba da doka, kan ya faɗi doka ya fara da cewa ku kiyaye dokokin Allah. Doka babba ce. Sai Allah ya ce kuma wa kunu ma'as sadiqin, ku zama cikin masu ne gaskiya.
Dokar farko, ku tsara dokokin Allah. Doka ta biyu, ku zama cikin masu ne kullum kasance tare da masu gaskiya.
Na'am.
Me yake nufi da kunu ma sadiqi? Malamai suka ce ku zama kamar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabbansa, waɗanda su suka fi wa gaskiya. Ku zama kamar Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam ashabu. Wasu malamai suka ce a ku koyi da wayannan Hilal ibn Umayya da Ka'ab ibn Malik da Murara ibn Rabi, yadda gaskiya ta cece su, to kuma ku riƙe gaskiya. Shi yasa mace a ɗakin miji girke gaskiya. Duk abin da ya faru mijin ke tambaye ki, in ma ke ce da laifi, in ma ba ke ce ke da laifi ba, ki tsaya ki gaya masa gaskiya har mijin ya gano ƙarya ba ta fita daga bakin ki sai gaskiya. Daga ranar za ki gane investment da kike yi. Daga ranar za ki gane kin investment. Ranar za ki fara gane muhimmancin gaskiya. Wallahi sai an kai matsayin da duk labarin da za a ba shi da abin da zai faru a cikin gida sai ce ku dakata, ku kira mun wanci, na san ba za ta mun ƙarya ba. Lala ki yi nasara ko ba ki nasara ba? Ki yi nasara. Allah ka gafarta mana. Sai Allah ya ce ne ma kana li ahli al-madinati ala rabba.
ما كان لأهل المدينة ومن حولهم من الأعراب أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا أن يتخلفوا عن رسول الله ولا يرغبوا بأنفسهم عن نفسه.
Why?
ذلك بأنهم لا يصيبهم ظمأ ولا نصب ولا مخمصة في سبيل الله ولا يطؤون موطئا ولا يطؤون موطئا يغيظ الكفار ولا ينالون من عدو نيلا إلا كتب لهم به عمل صالح.
Ya yi gangara.
إن الله لا يضيع أجر المحسنين.
Malamai suka ce wuka idan ana wasa ta, to da kaifi da take tsufa. Da me take tsufa? Da kaifi da inda ana wasa ta. Ana rama lokacin da ake shekara 25, shekara 30, 35. An ɗan kala ta ya kare zai ce Allah rama ya canja wasai. Wala ba sai. To yanzu an kai 40 aka wuce, aka nausa 50. Ita ma 50 ne yanzu an naushe ta. Yanzu an nausa an tafi ana neman 60.
A 60 muna can.
To har an sai wani da kwana da za a yi.
Muna daidai 60 yanzu,
Har ni na ɗauka ana ta hanyar ne ba ƙarasa ba, shi ba ƙarasowa. Amma dan Allah ku je da yake karanta Qur'ani mai girma. Yadda kuka ji ya rera ayar nan, haka ya rera ta shekara 30 da suka wuce. In ka san yadda ya karanta ta shekara 30 da suka wuce, inda aka yi sama aka yi sama, inda aka yi ƙasa aka yi ƙasa, inda aka yi su aka yi. In ba a wasa, in ba a wasa wannan gawa isa. Wallahi in ana wasa ta. Allah rama, Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara wa rayuwa albarka. Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah sa ƴaƴa su gano wannan alkhairi da ka raba shi a duniya. Duk inda ka je duniya sai ka ji mutane wannan bawa. Shi dan Kala Kato in kana so ka ji shi ka. Allah ka gafarta. Allah ya ce ma kana li ahli Madina, ko kaɗan bai dace ba ga mutanen Madina in ji Allah. Wa man hawlahum min al-a'rab, da waɗanda ke ƙauyukan da ke kewaye da Madina, Larabawan ƙauye da ke kewaye da yana Madina, ai bai dace da su ba in ji Allah. An ya takallafu an Rasulullah, an Rasulillah, a ce ga annabi zai tafi fagen daga, su kuma su zauna a gida. Annabi zai tafi, kai ka zauna kai ne. Allah ka tsare mu daga wannan. A ce Allah ya rayu zamanin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, annabi zai fita mu zauna. A ba magabata ba, ko Sheikh Balal ya ce a fito kuna jin za mu zauna, balle ana magana annabi. Allah Ce wala yarghabu bi anfusihim an nafsi, kada kuma su kuskura a annabi na cikin rana su ce su ba za su shiga rana ba, bari su zauna inuwa, su nema wa kansu jin daɗi, su nema wa kansu kwanciyar hankali da rashin wahala, su manta daga annabi can a cikin ranar takobi a hannunsu cikin wahala. Kasu yadda su yi wannan. Shi ne ma'anar wala yarghabu bi anfusihim An nafsi, kasu so kansu su manta da Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
bi anfusihim an nafsi.
Shi yasa sahabbai a yaƙin Uhud, irin su Abu Dujana, da kafirai suka gane inda annabi yake, suka ce to sai yau kan ba zai bar nan ba. Suka rinka ruwan kibau. Ka san ba bala'i kamar kibiya. Wallahi kibiya da ka san bullet haka take. Da an ja kibiya ɗanwa harbo a gudu yana sai rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sai kibiya ta danda a bayan shi. A harbo wata ya rufe manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kibiya tana danda a bayan shi. Kamin a gama yaƙin sai ne zama bayan sa ba inda zaka dama, ko ina kibiya ce, sai ka ce bayan bushiya. Wala yarghabu bi anfusihim An nafsi.
an nafsi.
Allah ce dalilin da yasa ya faɗa wa masu imani wannan magana, zalika bi annahu la yusibuhum zamau, ba wata kishirwa da za ta same su irin kishirwar da mai tsanani da muka ambata lokacin da za a je yaƙin Tabuka. To la yusibuhum zamau wala nasabu, babu wata gajiya da za ta same su saboda tafiyar kafa ta bala'i da aka yi, an hau dutse, an gangara rami, an yi ana tafiya, an ɗan huta da asuba, an sake tashi, an ƙara yini ana tafiya, ba kwana ɗaya ba, ba kwana biyu ba, sati ba, ba kwana 10 ba, tafiya ake da kafa. Ai ba sai an faɗa maka gajiya ba. To Allah ya ce babu wata gajiya da za ta same shi ne wala nasabu wala makhmasatun, babu wata yunwa da za ta same su, almaja, ba wata yunwa da za ta same su. Mun faɗa muku saboda tsabar yunwa masu gata su ake ba da irin kwana ɗaya su biyu su tsaga, kai ka ci rabi, dan uwan ka ci rabi, masu gata ke. Akwai wanda sai da ba su tsotsa su miƙa wani gaba ya tsotsa, ba magana ya sa a guri ya yaƙa. To ba irin wannan yunwa da za ta same su fi sabilillahi wajen zuwa jihadi, shine cikin hanyar Allah. Wala yaqauna mawqi'an, ba wani mataki da za su taka yujizul kuffar, wanda zai fusatar da kafirai. Kun san shi an ka ba shi haushi ma sai a baka lada inda akan addini. Ka ba shi haushi ya kwana bai bace ba, ya rasa yadda zai da musulunci, irin yadda ya sa maka ba, to lada za a baka. Bai za a baka?
Lada.
Lada za a baka. Wala yanaluna min aduwwin laylan, babu wani abin da za su samu na harbi da kibiya ko sara da takobi ko suka daga bashi daga abokan gaba, illa kutiba lahum bihi amalun salih, sai Allah ya sa an rubuta musu aiki ne na ƙwarai, lada a cikin littafin su, ji Allah. Kar ka ɗauka yau da gobe za ta sa wannan rubutun ya kankare. Inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin, Allah bai lalatawa, bai tozarta ladan masu kyautatawa. Allahumma ja'alna minhum. Ka karanta Qur'ani baka san darajar sahabban manzon Allah ba, ka lalace. Allah ka gafarta mana.
Amin.
Sai Allah ya ce ga gaba da raba.
ولا ينفقون نفقة صغيرة ولا كبيرة ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم، ولا يقطعون واديا إلا كتب لهم ليجزيهم الله أحسن ما كانوا يعملون.
Allah madaukakin sarki ya ce illa kutiba lahum bihi amalun salih inna Allah la yudhi'u ajra al-muhsinin. Sai Allah ya ce wala yunfiquna nafaqatan, ba wata ciyarwa da masu imani za su yi, sagiratan karama ce wala kabiratan ko babba, gwargwadon wadatar su. Na faɗa magana sagiratan wanda bai da wadata ya ba da ne kaɗan ko kabiratan kuma wanda yake da wadata ya ba da ne. Ba ya nufin kai a matsayin ka na miliyoniya kuma ka ake ganin ba matsala ko ka ba da sagiratan ko ka ba da kabiratan ba, wa za ba. Mai wadata in za ka ba da sadaka da taimakon addini, kai yadda za ka kai.
In za ka ciyar da iyalanka, kai yadda za ka gane gidan mai wadata ne. In za ka yi sadaka, yi sadaka irin ta mai wadata. In za ka yi taimakon addini, yi taimakon addini na mai wadata. Shi ne ma'anar liyunfiq zu sa'atin min sa'ati.
لينفق ذو سعة من سعته.
To talaka ba.
ومن قدر عليه رزقه فلينفق مما آتاه الله.
Allah ya ce mai wadata ya ciyar daga wadata sai ji Allah. Talaka dan hannu baka hannu kwarya, shi kuma ya ciyar gwargwadon abin da Allah ya bashi, ba a dora masa ya bada abin da bai da shi. To za ana magana za a gina masallaci, ana magana za a gina makaranta, za a ɗauki nauyin da'awa. Kawai ka gani shirgegen da kuɗi malam, an tara biliyoyi bai san iyakarsu ba. Amma zai ce malamai dama kun ce ita sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, saboda haka ga la yusminu la yughni min ju'i. Allah ya isa. Kayi wa malamai sharri. Don shi malamai suka ce sadaka ba ta kaɗan ba ta yawa, ba ta kaɗan ga wanda bai da shi, ba ta yawa ga wanda Allah ya ba da yawa. An gane karatu? Shi ne ma'anar wala yunfiquna nafaqatan saghiratan wala kabiratan wala yaqta'una wadiyan. Babu wani kwari ko wani wadi da za ku keta daga wakai ko da kafa mana za ta bi jihadi, illa kutiba lahum, sai Allah ya sa a rubuta musu, li yajziyahum Allahu ahsana ma kanu ya'malun, domin Allah ya saka ka musu mafi kyan abin da suka aikata. Allahu akbar. Sai Allah ya ce ga gaba da rama.
وما كان المؤمنون لينفروا كافة. فلولا نفر من كل فرقة منهم
من كل فرقة.
فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون.
Ya yi Allah wani kasance ce wa ma kana lil mu'minina wa ma kana lil mu'minuna liyanfiru kafa. Ai dama bai dace ga mu'minai idan za a tafi jihadi a ce gaba ɗayan su za su fita, ba za a bar kowa gida ba. Ba zai yi ba. Yadda ba za su zauna gida gaba ɗaya ba, ko ba za su tafi ba gaba ɗaya, dole a samu wasu masu uzuri da za a bari, da waɗanda wasu dalilai na aiki zai sa a ba su saboda shugabancin gari ko wasu buƙatu da ka iya tasowa, ko alƙalai da za su jagoranci, ko su limamai da za su riƙa wasu masallatayya don a ci gaba da addu'a Allah ya bada nasara abin da za a je a yi. Ba za a ce kowa da kowa duk gari a fita ba, ai kafin na iya zagaya su su banna a cikin gari. Sai Allah ya ce falaula nafara min kulli firqatin minhum ta'ifa. To amma me ya hana daga kowane yanki na cikin jama'a a samu wasu gwargwado waɗanda su kuma za su zabura? Menene aikin su? Shine da ya tafaqahu fi din. Su kuma masu tafiya domin neman me? Domin neman ilimi. Saboda ba a iya jagorancin addini sai da me? Sai da ilimi. Akwai waɗanda aikin su ne su yi karatu, su sa su bincike don su ba addini kariya, a ba Qur'ani kariya, a ba sunna ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam kariya. Dan Kala Kato a hana shi bacci, a haɗa shi da bango, matsiyaci ya rasa gabar ya rasa yamma, a tutse shi da hujja.
Allahu akbar.
Tun yana da ido har ya koma yana haki, har ya koma ƙarfin hali. A samu aya a masa yankunan saboda dan Kala Kato ba za ta nuna kama shi ba, maganin shi za ku yi da hujja. Sai kowa ya ga dan ba ka ne ya alama kuma yanzu kowa ya gane ganewa. Ɗan gari wurin da suka bi shi ba sun gane cewa ba a yi abin kunya. Sun ce su masoyan Annabi ne, ana faɗa da Annabi, sun yi shiru saboda da yin izala ake faɗa, yin izala ne masu kare Annabi. Wallahi akwai wani malami nan da sai ta tausayi kama ni.
Wadan Kala Kato ya ɗauki hadisai a Muslim ya zazzage su Jabir bin Samura, ya zazzage wanda ya ga dama, kuma ya kirkira wasu sahabbin ƙarya, ya ci mutuncin sahabin Annabi, aka kuma tufe shi ƙarya ce ya gagara kawo hujja. Muka ce wannan kalma ta Juma'a da ya ƙara sai ya nuna inda aka samo ta. Matsiyaci ta fiki fiki da ya gagara kawo har yau. In kuma ya isa ya kawo ta har yanzu muna jira, ba ya gama ba. Tun daga ranar bai ƙara magana ba. Tun da ya ɗauko table of content, muka ɗauko table of content na Qur'ani muka masa one blow. Ko za ka ji motsin shi? Eh, calculator. Calculator ai ba sa ka fito da ita ba. Ba ta ya mutu. Wai sai na ji malamin wai ya fice wai yana magana. To kun ta da hankalinku da an soki Sahih Muslim. Sahih Muslim Qur'ani ne? Shi dan Kala Kato zai fara suka Sahih Muslim. Akwai wani malami a zamanin wane ne wane ne ya caccaki Muslim shi ma. Akwai wani wane ne wane ne shi ma ya caccaki da Muslim. Akwai wani wane ne wane ne ya ci. Wanda ke faɗin wannan magana wai yau sai ji ko da bakin shi yana cewa za ka taɓa Sahih Bukhari ko Sahih Muslim, mu ba za mu yadda ba, mu ba an na ce yaƙi ya yaƙi hayaki fi da na kogo, eh, hayaki fi da na kogo. Kala Kato, jirgin Kala Kato ta mutu, jirgin sunna ya tashi. In kana son kanka da arziki ka maka hau.
Ruwa ya
Ina ba ta cewa da kar ku yadda ku ce za ku faɗa dan Kala Kato, dan Izala yake faɗa, za ku faɗa tarkon yan Izala. Yau ina suke? Ba su da bakin da za su yi magana saboda ba su yi karatu ba, sun ɗauka bayanan ɗan Kala Kato yake ilimi ne. Yau an ɗauko an haska, duk duniya ta gane ƙarya yake, jahili ne, ƙaton banza ne kawai ya bata mutane lokaci. Saboda ka kowa ya da inda zai hau. Kuma an yi abin kunya. Ko mai muka ce wa Shehu Ɗahiru Bauchi da ya rasu, mun jajanta masa, mun jajanta wa iyalansa. Haka ne ko ba haka ba? Kuma har yabar duniya Qur'ani ya yarda da shi, kuma ya yarda da hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya karantar da Muwatta Imamu Malik a masallacin shi. Ko ba mai zaka ce mishi? Wai sai ga almajiransa wai dan sun hada kai dan Kala Kato, ba shi ba haushi ba. Ko a ce ya cikin su wani dan menene aka san mashi, aka ce shiru kanka magana, sa wani aljihunka, ba mu mai magani ɗan Izala da Annabi su. Abun kunya. Allah ka yi wa wasu daga cikin almajiran nasa albarka. Akwai wasu daga cikin almajiran Shehu tun da muka taso suka ce ƙarya ne, su suna tare da Qur'ani, suna tare da hadisi. Dole ya zo ce zai yaƙi hadisi, zai yaƙi Buhari, zai yaƙi Muslim, sai su yi faɗa da shi. Suka ce faɗa da yin Izala ba ƙarewa zai yi ba, in wannan ta wuce ma za mu ci gaba da bugawa.
Yau Munir Koza ya kira.
A ba kiran mutane, ba kiran suna mutane a kan mimbari.
Ya ce in gaishe
ka ce wani bawa Allah.
A wani dan a san kowa ya gaishe ka. Munir Koza yana gaida.
Yana cikin malaman da suka ba Buhari kariya ko ba shi? Eh, yana cikin malaman da suka ba Sahih Muslim kariya ko ba shi? Yana ciki. Ya yi abubuwan kyau kuma da kyau yi ba ku an samu ba a hanyar kyau. Lokacin da na taɓa gabatar da shi a kan mimbari a Saudiya wajen wa'azi, na ce wani zaka gurin matashi, wasu daga cikin yan uwa abin ya musu zafi, ya kamata Kabir Gombe zai ce wanda zaka gurin matashi. Wata kila ne sun fara hango abin da ni hango tun lokaci. Akwai abin da za mu hanga yau ba za ka hange shi ba sai bayan shekara 3 ko 4 ko 5, saboda mun fi ka tsawo. Saboda mun fi ka tsawo, akwai abin da za mu hango yau ba za ka hanga ba sai bayan shekara 3 ko 4 ko 5. Sun hango abin da na hanga ne tun lokacin kuma su hango ba. Eh, sun hango. Aƙida ta da bari cewa na ya bar aƙida sa da ya tashi jawabinsa da zai fara sai da cewa ga shugabanmu Sheikh Abdullahi Bala Lau da sauran shugabanninmu Sheikh Yakubu Musa, ga babban daraktan na agaji Mustapha Imam City, duk sai da girmama waɗannan malum, duk sai da girma su. Mu kuma abin da yake jira za mu gabatar da su, mu ce to ga wani kafiri mushriki dan wuta zai ci gaba da muku wazi da gari yadda kuke ga kamata ku yi. Amma ya aikata laifin da kafirci ne, ba za mu ce laifin kafirci ba ne, ba za mu ce kaza kafirci ba ne. Yanzu ba ina dealing da ayyukan ba ne, yanzu na dealing ne da mutum mu'ayyan, wani mutum ne guda nake dealing tare da shi. Dole sai ka san me ake cewa hudda da mutum mu'ayyan, da hudda da laifukan da ke iya mai da mutum kafiri, da kuma shi mutum guda in ce kai da kai nake magana, kai kafiri ne. Dole sai ka san bambanci tsakanin wannan. Wannan kuma karatu ne, yana cikin manhaji na Ahlus sunna wal Jama'a.
jama'a.
Sauran abubuwan da mun fahimta da ma mu da irin su, muna fata nan gaba Allah ya sa mu gane duka, mu dawo kan kitabu was sunna.
Amin ya Rabb.
Sannan karatun da malami ya kan mimbar ya lokaci ne, ɗariƙa ya karanta, bid'a ya karanta, ko addinin musulunci ya karanta, aikin haji. Kuma a ranar Allah ya masa muwafaqa, wallahi ban san shi ba, kafin ranar ban san shi ba, ban taɓa ganin shi ba. Amma ƙa'ida ce wurin dukkan malaman Najeriya ake gabatarwa ko muke jagoranci. Mun gabatar da malaman sunna har guda biyu sun yi wa'azi. Ya kamata mu lalamo wani daga cikin malaman sufaye mu gabatar da shi. Na ce a bincika mu Dr. Ibrahim Idris, shi ce mu ga wani malami nan gabatar da shi. Na ce bai mai sunan shi, wallahi ban san shi ba. Ya ce Munir Koza. Na ce ka tabbatar da sufi ne, sufi za mu gabatar? Ya ce ƙwarai da gaske. Na ce amma nan wurin addinin musulunci za a karanta, ba sufancin za a karanta ba, a koya wa jama'a yadda ake aikin hajji a sunna. Ya ce ƙwarai ya dace zai yi wannan. Ya ce mai yana da wata cibiya ma ta da'awa ko na bai kamata haka da ba zan iya tunawa. Da za su gabatar da shi, iya information da na samu a lokacin a hannun malami na sunna a kan su na tsaya. Na ce zan gabatar da wani zakakurin matashi, sannan yana karantarwa a social media, masu kallon social media suna ganin da'awarsa a wurin aka ban labari. Amma ƙarya ne ko gaskiya ne? Gaskiya ne. Wanda suka gano na saboda su ƙarya ba. Ya ce har yana da wata santa ta yada da'awa. Kalmomin da ya amfani da su kenan, amma za ka ɗauka Najeriya za ta ƙone. Amma waɗanda suka zarge ni ko ban su ban ga laifin su ba. Ko zama ya sami ga laifin su ba? Abubuwa guda biyu. Abu na farko ne, kamar da na gaya musu, na fi su tsawo, abin da za a hango za su yi hangowa ba da wasu. Amma da musu kyakkyawan zaton da kyakkyawan niyya su. Akwai wani fahimtar da ne Allah bai sa su su yi fahimta a lokacin ba. Ku ji ɗaya. Abu na biyu kuma, sai ranar da gane yadda suke kallo na. Suna mun kallon malami ne na da'awa na sunna wanda ya kamata ya zama tsarkakakke gaba ɗaya, ba ta inda za a samu kuskure daga wajen shi. Akwai abin da ake cewa hasanatul abrar sayyi'atul muqarrabun. Abin da al-abrar za su yi har ma a ba su lada, to abin da muqarrabuna za su yi Allah ya tuhume su, to yin abrar da lada ma za a ba su. Sun kai ne ashe inda ba kai ba ne, sun kai ne inda ba kai ba. Kuma wanda suka magana a lokaci, ban taɓa gane ƙauna da soyayya da suke ba kamar wannan lokaci. Wallahi na gane wa'ina ashe masoya na ne. Na kuma ƙara cewa to Kabir Gombe, ka ƙara taka tsantsan. Idan kai abin da ya saba sunna, wallahi akwai wanda za su ma gyara. Ka ƙara tsayawa ka riƙe gaskiya da kyau. Ka tsallaka kwata, sai wani ya ce kai najasa ta taɓa rigarka, in kana da hankali ne za ka yi? Sai ka tsaya ka duba, idan ka gaba ta taɓa ba, buƙata ta biya ko? In ta taɓa ba, sai ka wanke. In ba ta taɓa ba, sai ka ƙara tattara ta, ka ƙara tsawa sosai, tunda zai zo Allah ya sa ka tsallake ba taɓa ba, yadda kwatar ta gaba ita ma ba za ta taɓa ba. Wanda ya ce ka taɓa kwatar nan, masoyin ka ne ko baƙi ka? Masoyin ka ne. Kun taɓa ji na kiro in ba ka darasi ya kawo da ba ya kira sunan Munir Koza? Kun taɓa ji na magana kan mimbari? Ba da ana ba ka kawo ba, har a hura kawo ba zai magana ba. Shi yasa ka ji na ce a mimbari ba ma kiran suna da
Kuma sako ne shi sa na isar da shakka.
Shi kuma aka zama sako ne da ya kamata a isar ba, kuma ya kamata jama'a su ji. Yana da dalilin sa da isar da sako ne. Na karɓi sako kuma ina godiya.
Insha Allah.
Don kare gato.
Tambaya ta yau za mu ɗaure na 13. Bari mu gama gane ɗan Kala Kato, nace muku ya ƙare. Kuma kullum jahilci ta ƙara bayyana yake. Wallahi da ya sani da bai magana ba, da sai a ta rigima ya shiru. Shi abin da za a ɗauka, za mu zauna ne kawai da yadda lalle kwakwalwarsa, duk hadisi da bai kama hankalin shi ba ya zaro hadisi ya ta surutu banza da wofi. Mu kuma muke kungurmin jahili muna wani da matsalar hadisi, to shi za a gama rigimar. In ka kira hadisi guda ɗaya ko guda biyar ko guda 10 ko 20, kace sai a zo tambayoyin da zai a wata hadisin an samu, tambayar da za ka shi ne wayannan hadisan su kaɗai ne baka yarda da su ba, sauran ka yarda da su, waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba. Idan waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, to sai mu tattauna ko gane tambayar. In waɗannan ne kaɗai baka yarda da su ba, ai sai mu tattauna. Yau su ɗauka mana duniya ka ce duk hadisan annabi na yarda da su, na yi imani da su, waɗannan ne kaɗai ban yarda da su ba. Domin da zan warware maka matsalar wannan hadisin da ka jawo, sai na karanto maka wani hadisin sannan warware maka wannan matsala, sai na maka tafsirul hadith bil hadith. To wanda zan ɗauko ni shi ma baka yarda da shi ba, to ya zan iya warware maka wannan matsala? Wato shi ɗan Kala Kato mahaukacin bai ma san ina ke kallon ilimi ba, bai ma san me ake ce ilimi ko ta ina ilimi faru ba. Da a ce ka ce mu wayannan hadisan guda 20 su kadai ne bai yarda da su ba, ba 20 ba da guda 50 ne su kadai ne bai yarda da su ba, in ba 50 ba guda 100 ne, wannan 100 su kadai ne bai yarda da su ba, in ba 100 ba ne sun kai 300, kirgo su guda 300, ka ce mun gasu guda 300 dukkan su bai yarda da su ba, amma ban da su duk hadisin annabi na yarda da shi. Ai a lokacin ne zan ɗauko maka wani hadisin da annabi sai maka bayanin su ɗaya bayan ɗaya, kowanne da hadisin na annabi Muhammad. To amma duk hadisin da zan ɗauko maka bayani shi ba hadisin baka da shi ya kare ta shi, me ya faɗin bayani na in ce ba ni ka tabban za ka tabban yadda za ka gane jahili shi bai san ma tattaunawa da jayayya da ne manhajin da ake da shi. Yau kuma ka faɗa wa duniya hadisan nan guda 10 su kaɗai ne bai yarda da su ba, duk hadisin annabi na yarda da shi, hadisan nan guda 10 kowanne sai na kawo maka hadisan da zan warware maka su.
Insha Allah.
To amma yanzu sauran ba baka yarda da su ba, sai dai kawai ka ce hadisi ne cikin da Qur'ani babban faɗa da shi ba, magana ba ka faɗa da shi ba, muna tambayar ka ka yarda da shi, ba ka faɗa da shi domin ya biya maka buƙatar ka, shi ne kace ya daidai da ne Qur'ani, bai ci karo da Qur'ani ba irin fahimtar ka, saboda yadda da kai da Qur'ani ne shi yasa shi ba kace ba za ka faɗa da shi ba, ba wai shi ba ka yarda hadisi ne annabi ya faɗi shi ba. Kar ka rena mutane hankali ba. Ne na ga hadisi da ya nuna darajar annabi har sara masa nake a ce ba ka sara masa ka ce ba, ka ce kai da shi wani hadisin annabi ne ya faɗe shi. Kai karantar hadisai sai Bukhari da mukarrar hadisai 7,000 da wani abu da wajen 600, ka ce duka caca ne, sai ka ɗauko guda 10 za ka yi tambaya a kansu, to da bai zan warware maka? To duk sauran baka da su. Kai ɗan iska ne kawai, ba ka da hurumin da za ka gama hadisin ka ce warware mun wannan, ba ka da wannan hurumi. Fito ka faɗa wa duniya duk hadisan annabi na yarda da su, na yi imani da su, ni dan Kala Kato waɗannan guda 10 ne ban yarda da su, ban imani da su ba. Kabiru Gombe, in ka isa zo ka an samu waɗannan guda 10, da ranar za ka koma Oman, bai ƙara kwana a Najeriya. Da Allah kuma ni kata mai gane ba su ciki dan Kala Kato ba.
Na'am.
Dan Kala Kato ya ce tambayar da aka masa ta gaba shine, na ce me yasa suke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Me yasa muke aske gemu alhali akwai gemu a Qur'ani? Yace ai ayar da ta yi magana akan gemu, da ina ma tafsiri na ce a kawo ko cikin Araf ko a Ɗaha. Ya ce bai ma san ayar a Ɗaha kaɗai take ba, babu ita a Araf. Da nace kawo sai ɗan Araf, bai san wani ilimi nake so da ba da a cikin ayar. Da nake ko ya kawo wannan, bai san wani ilimi nake so da ba da a cikin ayar.
Saboda hauka kai da ɗan Kala Kato. To aya da ta magana akan gemu guda ɗaya ce, ita ce ta cikin sunan Ɗaha. Na yi ɗan Kala Kato. Karanto mana aya. Qala ya ibna umma la ta'khuz.
قال يا ابن أم لا تأخذ بلحيتي ولا برأسي.
Ya isa haka. Annabi Musa, kamar da Kala Kato ya faɗa, ya riƙe gemun Haruna, ya riƙe gashin kan Haruna yana ja. Sai Annabi Haruna ce, ya kai ɗan uwana, la ta'khuz bi lihiyati, kar ka ja gemuna, wala bi ra'si, kar ka ja gashin kaina. Inni khashitu zuwa ƙarshe.
إني خشيت أن تقول فرقت بين بني إسرائيل ولم ترقب قولي.
Abin da yasa ban bi ka ba, na yi tsoron kaka ce na raba kan bani Isra'ila. Wannan shi yasa na tsaya ban bi ka ba, ban je inda kake na kai ma labari ba. Sai ɗan Kala Kato ce, to ai Annabi Musa abu biyu riƙe, gashin gemu da rai da gashin kai. Ya ce to in kun ce na an ambaci gashin gemu a Qur'ani, saboda haka ba zai yi aske ba. To gashin kai kuma da aka kama, bai sa kuke askewa? In da har kuke da wannan ayar da ta ce kada a kama gashin gemu, kada a kama gashin kai, da ita ne yasa kuka ce kada a aske gemu, ko za su gemu a yi laifi. To kuma dole a yadda ayar ta hana aske ne gashin kai. To me yasa masu aske gashin kai kuma kuke aske gashin kai? Aka ce ya musu ritaya, ya musu ritaya. Wasu zaka kuma sun ɗauka hujja ce haka. Ƙaramin sani gugu. Ya ce haka ne, sai dai ka aske duka ko kai ne ko ka bari duka ne da wani ayar za a yi. Sai ce ai shi gemu halitta ce. Mene halitta ce? Ba a baka lada sai aikin da kai. Shi kuma gemu ba aiki ne kai ba, halitta ce, tsirowa kawai da kanshi. Ya sau da haka tun da shi ne ya tsiro da kanshi, da ka bar shi babu abin da kai. Balle alhali an ce jaza'an bima kanu ya'maluna, abin da ake ba mutane lada sai abin da suka aikata. Yace sannan abu na gaba, ai ga 'yan boko nan da 'yan siyasa da masu kuɗi da sarakuna, ba ku kafirta su ba saboda sun aske gemu, ba ku daina zuwa maula gidajensu ba. Shi ne aka sako bidiyo mun je maula gidan Kwankwaso. Kafin dan ƙara ƙato ya gane cewa ba mu muka je maula gidan Kwankwaso ba. Idan ka je gidan wani maula ne, to Kwankwaso ne ya zo maula ofis ɗin. Tun da muka fidda gaskiya ta bayyana, muka fidda kasa ya ƙara yin magana. An ƙara ƙato ke. In ya kunso ya shege aka murƙushe shi, sai ya shuru ya sake koma ya doke, ya ga wace tsere ya kamata ya sake kullowa ta ɗauke hankalin mutane. Shi bai san mu faɗa kuma kura ne ba ne, za ka fara sai inda ka musulunta. Kun ji hujjoji na ƙara ƙato? Ya ce to ina kuka ga an ce aski gashin kan da kuke aski gashin kan kuna barin gemu? To bari mu da hujjoji na yan Kala Kato a ilmance. Dama bai da hadisi ban jan hadisi a ƙur'anance.
Na.
Na farko abin da Haruna ya ce, yabna umma, ya kai ɗan ɗan uwana, ɗan Ɗan uwa na su ba cewa uwata da larabci, uwata, ɗan ƴar uwata.
Dan uwa.
Shi namiji ne amma ta wajen uwa kuka haɗu da shi, ba ta wajen uba ba.
Shine dan uwa.
Ɗan uwa, yau ɗan uwa. Saboda an fi tausaya maka in kalame ta wajen uwa fiye da in kalame ta wajen uba. An gane wannan? In ka ce ɗan uba na, zai ce to nan ma zage ki akwai abin da kake nufi. Amma ka ce ɗan uwa ta, sai a da cewa ka tausaya. Cewa la ta'khuz bi lihiyati, kada ka kama gashin gemu na, shi ake cewa lihiya. Sai ce wala bi ra'asi, kar ka kama kaina. Ba gashin kai ake cewa ra'asu ba a larabci, dan gane kansa. An gane karatu?
Shi gemu mai sunansa lihiya, shi ne gemu. A ina ke tsirowa? A haɓa. Ita ce zikin. Ita haɓa ita ke riƙe da fuska. Shi yasa ake kira fuska da haɓa ba daidai ne a Qur'ani, saboda haɓa ita ke riƙe da ita. Shi yasa a can cikin suratul Isra'il Allah ya ce qul aminu bihi aw la tu'minu innal ladina utul ilma min qabli.
آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا.
Wa yakiruna lil azqani.
ويخرون للأذقان يبكون ويزيدهم خشوعا.
Full stop, full stop, full stop. Yakiruna lil azqani, suna faɗuwa da haɓa sujjada, suna yi wa Allah sujjada. Da fuska suke faɗuwa, eh, amma sai a kira fuska da me? Da zikin, saboda shi ke riƙe da fuska gaba ɗayan. Wa yakiruna lil azqani, suna faɗuwa su yi wa Allah sujjada da haɓoɓinsu, ma'ana da fuskokinsu, saboda haɓa ita ke riƙe da me? Fuska. Gashin da ke fitowa haɓa sunan shi me? Sunan shi lihiya. Amma shi ra'asu kan ne ra'asu. Gashin da ke fitowa kan shi sunan shi sha'arun ra'as. Gashin ne gashin kai. Kan kuma shi ne ko da gashin akai ko ba gashin akai.
Shine ar-ra's.
Shi ne arrasu. Ko gashin akwai ko babu, sunansa ne?
Ra's.
Arras. Idan ka zo za ka aure, akwai masu ra'as. Qur'ani ne ya kawo shi a cikin suratul Maida: ya da zada amanu idza kuntum ila salati faghsilu wujuhakum.
يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم يا أيها الذين آمنوا إذا قمتم إلى الصلاة فاغسلوا وجوهكم وأيديكم إلى المرافق وامسحوا برؤوسكم.
To ya isa. Wamsahu. To yanzu sai na aski kwalkwabo. Idan gashin ke kai, idan zan shafa kai, me zan shafa? Sai ya tsallake tunda babu kai. A gane karatu?
Gaskiya ne, ba gashi ake.
Idan gashin shi ne kan, to sai dai kwalkwabo na zuwa gaba, zai yi shafa kai ko ba zai yi ba? Me na shafa? To dan ƙara ƙwato ya ce gashin shi ne kan. Saboda da aka ce la ta'kulu bi lihiyati wala bi ra'si, to ana nufin gashin kan ne ba kan ba. Sannan kana iya riƙe kan mutum sannan ka kama gemu sai ka ja, ko ba za ka iya ba? To dan Kala Kato a nan zero ka samu. Ayar ka bata ma da saƙon gaba ɗaya ba. Yanzu kana buƙatar mu ƙara maka karatu ne ka gane cewa kai daban, gashi kai daban. Tana yi ka ce wasu malamai sun zo sun fasara kar ka kama kai da sukan kaddara gashi, kai yana da gashi, saboda haka da aka tashi kamawa an kama gashi. Wannan fassara ce ta malamai. Annabi ba baka da fassara shi ba, balle fassara malamai. Annabi ba baka da fassara shi ba, balle ka ba mu hujja da fassara malamai. Yanzu ni da kai mun ce keke da keke Qur'ani za a yi magana. Dan ƙara gata ya ci jaraba ko ya faɗi? To kafin ku bashi maki guda gaba guda ka taka ku saurin bashi maki. Akwai tambayarsa ta gaba. Akwai tambayarsa ta gaba. Ya ce to ina kuka samu lokacin kara aski gemu amma kuna aski gashin kai, ina kuka samu cewa a aski shi gashin kan? A Ƙur'ani kuka samu, amma ba ku samu ina kace aski gemu a Ƙur'ani ba. A Ƙur'ani dan gane ƙato ana da laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqq.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق.
لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك فتحا قريبا.
Ci gaba, ci gaba, ci gaba, kar ka tsaya.
هو الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله وكفى بالله شهيدا.
Waye manzan?
محمد
Rasulullah. Kurus da malama. Karatu ya fito? La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah aminina.
لتدخلن.
La tadkhulunna al-masjid al-haram insha Allah ko aminina. Sai aka ce me? Muhalliqina ru'usakum. Dan ƙara kafin ka hada ce wannan aya domin kullum kana kula da Qur'ani.
لقد صدق الله رسوله الرؤيا بالحق. لتدخلن المسجد الحرام إن شاء الله آمنين محلقين رؤوسكم ومقصرين لا تخافون. فعلم ما لم تعلموا فجعل من دون ذلك
فتحا قريبا. To ya za ka yi da wannan aya ɗan Kala Kato ga aya a Qur'ani ne? Ko ba Qur'ani ko da ka ce ka rubuta Qur'ani sau nawa, ana raba ka rubuta sau bakwai. To wannan aya ba Qur'ani ne ba, to sai ka sanar mutanen duniya ka ce ayan nan da Kabir Gombe ya da ana raba masu yi ƙarya suke wa Allah, ba Qur'ani ne ba. Idan kuma Qur'ani ne kuma kace baka san yadda take ba, in mun isa mu kawo, to mun isa kuma mun kawo. Babu kwabo sai da zakara. Jahilin banza, jahilin wai wannan wasu ne zai zo mutane tafsirin Qur'ani bil Qur'an. Wannan majalisi na tafsirin Qur'ani bil Qur'an, kai tun daga can sakar yau ka san Qur'ani za ka tafsirin Qur'ani bil Qur'an? Wai sai da kai haka sai ka tafsirin Qur'ani bil Qur'an, baka san yi mu daga cikin Qur'ani. Ka ce muna hulɗa da sarakuna da masu mulki, alhali suna aske gemu. Masu mulki da sarakuna su aka ce mai koyi da su ko Annabi Muhammad? Su aka ce mai koyi da su ko Alqur'ani? To me kawo maganar su? Kuma da rashin hujja. Dan Allah bari tambaye ka, mafi yawan barayin Najeriya a cikin su ake samun su? Masu sace kuɗin Najeriya a masu mulki, masu
mulki,
gwamnoni, sanatoci, ɗan majalisu, ministoci, chairman na local government, permanent secretaries, daraktoci. Masu samun kuɗin Najeriya, general general, IG IG, kanar kanar, brigadier brigadier, su ne kawai su ne ba suwa suka fi asiri, su ne suka fi asiri. To su aka ce ne da su. Sannan bari tambaye ku ba, tsakanin ku da Allah, wannan rukun da na karanta ƙirga tun daga gwamnoni, sanatoci, waye, dan Allah dukkan su mutanen banza ne ko akwai mutanen kirki? Wallahi da Kala Kato akwai wanda ya fi ka kusa da Allah sama da su miliyan. Ai ba mu taba cewa da gemu wajibi ba ne, duk wanda ya rige mu kafiri ne ko dan wuta ne, wata ba fara sai dai mun ce sunna ce ta Annabi Muhammad. Sannan yanzu bari tambaye ka cikin gidan Kala Kato kata banza ne. Idan yanzu misali, idan misali za ka bani yanzu darajar ka a matsayin ka na mai da'awa a addinance, da yadda ya kamata a same ka da kama da Annabi Muhammad sai domin kai ke karantar da addini da Annabi zo da shi, ya kamata in an kalle kama da kai kama da yadda Annabi ya rayu. Da Allah, saba wa Annabi ga al'umma, kai da ka saba wa Annabi, ka saba wa Qur'ani, da wani wanda bai da alaƙa harkokin duniya sai yake dan siyasa ne ko dan kaza ne ko dan kaza ne, wanne ya hatsari wa musulunci?
Kai a matsayin ka na mai da'awa, duk wanda ya kalle ka ya ga dan bazata, ba kai kama da musulmi ba. Duk wanda ya kalli fuskar ka ya ga fuskar dan bazata.
Ai da akwai
Kiristocin da suke karatun addinin musulunci ne su bata musulmi.
Karama kalla.
Kuma Allah ne yake so a gane ka, sai sa ya hana ka da gemu duk daga Qur'ani.
Da akwai gemu ma suka sa ya aske.
Da akwai dan gemu ma sauran fara kata suka sa ya kankare shi. Ko ba da ban ƙara ƙatan tun daga bansu na Kaduna har zuwa kan shi, wane ne ya bar gemu? Allah ne yake so a gane. Shi yasa kowa fuska suka ba fuskar karuwa da sunan kuma mai da'awa da sunan wakilin Qur'ani. Kuma ga Qur'ani ya ambaci gemu, wakilin Qur'ani da kudan ba da ya ga gane aiki da Qur'ani. Yau ya dawo ya ce yana koyi ne da gwamnoni da sarakuna da sanatoci da sauransu da ba su aje gemu, to yanzu da su yake koyi. Amma shi yanzu Qur'anin an haƙura, duk da Qur'anin ya kawo. Ko gama gane shi? Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Za ku ci gaba da gane shi.
Insha Allah.
Sai Allah ya haɗa mu da ku gobe da rai. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamu.